Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin zantukan ma'asumai alaihimussalam akwai wani hadis na manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda yake cewa qussimat al-hikma ashrata ajza fa utiya aliyan aw fa utiya aliyun tis'ata ajza wan nasu juz'an wahid. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa an kasa hikima zuwa kashi 10, sannan sai aka baiwa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam kashi 9 a cikin 10, wanda sauran kashi ɗayan sai aka baiwa mutane gabaki ɗaya. To a cikin wannan hadis ɗin za mu iya fahimtan cewa Imam Ali yana da fifiko, kasantuwar cewa shi ne wanda ya fi samun kaso mafi yawa a cikin wannan kashin da aka yi wa hikima zuwa gida 10. Idan mutum ya natsu, ya tsunduma cikin tunani a hankali a hankali, kai ko akasin haka ne ma, to zai yi idrakin cewa duk wanda ya samu maki 9 a cikin 10, to tabbas ya fi wanda ya samu maki 1 a cikin 10. Sannan kuma da wannan za mu iya fahimtar fifikon al'imam Ali alaihi salam a kan sauran dukkanin mutane bayan fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma za mu fahimta akan cewa hankali yana lizimta wa jahil komawa zuwa ga masani domin fahimtan abin da bai sani ba. Wannan shi ma fifiko ne. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.